Ba iya wannan abun wannan application yake ba. Wani lokaci idan aka turo sakonnin da aka goge, misali aka goge, an goge sako ko kuma an turo wani voice an goge, wannan application din zai hada maka su waje ɗaya ya tara maka su. Sannan akwai wani abun burgewa da wannan application din, ba iya WhatsApp yake yi wa wannan abubuwan ba. In ka ga dama za ka iya ƙara Messenger, Instagram. Assalamu alaikum warahmatullah yan uwa, barkamu da sake saduwa a wannan sabon bidiyon. Kamar kullum, kamar yadda muka saba, a ci gaba da kawo muku muhimman application da wannan channel ta Mubaraki TV take. A yau mun zo muku da wasu applications guda biyu wanda mun tabbatar da za su yi matuƙar burge ku. Kuma sannan waɗannan application ɗin, kamar yadda muka saba faɗa muku, ba su da nauyi, ba su da damu a cikin waya. Domin kuwa waɗannan application ɗin halastattu ne, an sauke su ne akan Google Play Store. A sau da yawa mukan ba 'yan uwa shawara cewa su daina amfani da GB WhatsApp, saboda akwai yiwuwa a rufe maka lambar ka ta WhatsApp dindindin, ko kuma kaga an ɗibi bayananka na WhatsApp ko kuma bayananka na sirri na wayarka, ko kuma a yi hacking ɗin WhatsApp ɗin naka ma kai, ko kuma wani abun ma ya faru da WhatsApp ɗin naka, ka samu matsala ka dinga ganin bayananka suna fita ta inda bakka tunani. A dan haka GB WhatsApp yana zuwa da wasu abubuwan da zaka ga yana matuƙar burge mutane, mu ma kuma yana matuƙar burge mu, muna sha'awar su. Dan ganin wani babban abu da wannan application ɗin ya zo da shi wanda GB WhatsApp yake da shi, ku biyo mu. Idan kana so ka ɗauko wannan application ɗin, zaka ga link ɗin na farko a nan, na biyu shi ma link ɗinsa a ƙasa, ko kuma ka tafi comment na farko, kana dannawa kamar haka zaka ga link ɗin wannan application ɗin. Kana dannawa kamar haka zai kai ka wani shafi wanda ake bayanin wannan applications ɗin a taƙaice da yaren Hausa. Idan ka tafi ƙasa zaka ga wani waje inda aka rubuta dannanan, kana dannawa zai sauke maka waɗannan application ɗin akan wayarka. Bayan ka buɗe wannan application ɗin shine kamar haka, kana buɗe shi zai nuna maka wannan fuskar. Kana zuwa kawai ga wani shuɗi shuɗi nan, zaka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi kamar haka, zaka zo kansa, daidai kansa, kun ga ga wani waje nan, sai ka buɗe shi kamar haka. Nan sai ka ce allow. Kana cewa allow, zaka yi back ka koma cikin application ɗinka, sai ka danna skip kamar haka, sai ka zo nan wajen ka danna OK, nan ma ka danna OK. Fuska ta gaba da zai nuna maka wannan fuska ce. Wannan application ɗin dukkan wani sako da aka turo maka shi ta WhatsApp, ko da baka online akan WhatsApp, kana shiga wannan application din zaka karanta. Kun ga baka da buƙatar da sai ka hau kan WhatsApp sannan zaka iya duba sakonnin da aka turo maka. Kun ga waɗannan sakonnin duka turo mun su aka yi ta cikin WhatsApp ɗina, wanda kuma ban shiga cikin WhatsApp ɗina ba. Inda zan buɗe business WhatsApp ɗina, wancan number tawa, za ku ga last seen ɗina. Idan kuka kula yanzu haka muna ƙarfe 10 da kusan 51. Idan kuma kuka duba last seen ɗina 10:25 ne. Yanzu kuma idan muka dawo nan wajen, za ku ga wannan an tutturo min saƙonni, duk gashi nan sun shigo. Kuma ban hau kan WhatsApp ba, amma zan iya ganin sakonnin ba tare da mutum ya sani ba. Idan na sake komawa business WhatsApp ɗina, misali zan iya turawa lamba ta. Kun ga wannan my number ita ce ainihin lambar da nake amfani da ita. Kawai zan iya turawa salam misali kamar haka, salam, ko kuma zan iya rubuta koma menene haka kawai da iya rubuta shi kamar haka. Ina rubuta shi zai nuna min alamar ya tafi. To ina zuwa kawai in na shigo nan wajen zan sake ganin wannan rubutun da na turo ya haɗa min shi ga baki ɗaya a waje ɗaya, wanda kuma last seen ɗina still ban hau ba, amma kuma na gan shi. Kun ga last seen ɗina har yanzu 10:25 ne. Har yanzu yana nuna min ban hau ba, amma duk ina ganin dukkan waɗannan saƙonnin ta hanyar wannan application ɗin. Ba iya wannan abun wannan application ɗin yake ba. Wani lokaci idan aka turo sakonnin da aka goge, misali aka goge, an goge sako ko kuma an turo wani voice an goge, wannan application ɗin zai haɗa maka su waje ɗaya ya tara maka su. Sannan akwai wani abun burgewa da wannan application ɗin, ba iya WhatsApp yake yi wa wannan abubuwan ba. In ka ga dama za ka iya ƙara Messenger, Instagram, kowane application akan wayarka. Idan ka ga dama kana so idan aka turo maka abu kawai ka gan shi kafin ka shiga cikin application ɗin. Har TikTok ma kawai za ka iya zuwa nan wajen, idan ka danna, kana danna sai ka danna save kamar haka. Kun ga a nan wajen ya ƙaru. Haka za ka ta jera su, za ka ta kallon kome ba tare da ka shiga cikin ainihin application ɗin ba. Misali bayan na turo waɗannan saƙonnin, kawai sai na zo nan wajen kamar haka, sai na yi delete, delete for everyone. Kun ga yanzu gashi na goge shi baki ɗaya, babu shi a nan. A ƙa'ida kamata idan na koma can kan WhatsApp ɗina ba zan gan shi ba. To amma ina zuwa nan wajen, idan na buɗe nan wajen haka, zan ga wannan saƙon. Kun ga ya nuna min, duk da a can wajen an yi deleting ɗinsa baki ɗaya, amma sai da ya nuna min ana. Da haka wannan application ɗin yana nuna maka duk saƙonnin da aka yi deleting. Idan kuma na koma ainihin kan WhatsApp ɗina, a lokacin ne zan fara ganin wato ainihin saƙonnin da aka tuturo mu. Kun ga duk gasu nan a nan wajen. Kun ga A WhatsApp ɗina ya nuna min "delete for everyone", wato an goge wannan saƙon. Amma da na koma cikin wannan application ɗin, ga saƙon nan yana nan. Application ɗinmu na biyu kuwa zai sauƙaƙa maka wajen kashe kuɗi, domin kuwa yadda yanzu al'umma ta koma da kuma yadda gwamnati ta koma, dukkan wata mu'amala da za ka yi, neman aiki ne, neman menene, ɗaukar wane ne, wasu abubuwan neman karatu ne, tura wani wasu takardu ne, dole sai ta email za ka tura. Idan kuma za ka tura ta email, za ka ji ana cewa ka yi scanning. In za ka yi scanning kuma sai ka je ka biya kuɗi an maka scanning. Don haka wannan application ɗin zai maka scanning kowace takarda tamkar inda ka je ka biya kuɗi za a maka scanning. Kai idan ka so ma za ka iya dinga neman kuɗi da wannan application ɗin, domin ko idan ka ga yadda wannan application ɗin yake scanning ɗin takarda, ka ga rubutu ya fito daldal, ina ji daga yau ka daina zuwa inda ake scanning. Kuɗinka sun huta, tattalin arzikinka zai ɗan sake haɓa. Wannan application ɗin yana da matuƙar muhimmanci a ce kowa ya saka shi akan wasu, saboda baka san lokacin da uzurinsa zai kama ka ba. Misali, idan ka buɗe shi kamar haka, kai tsaye idan ka buɗe shi kamar haka, zai baka wannan fuskar. Idan ya baka wannan fuskar, kawai zai tambaye ka, zaka ce masa allow, nan ma ka ce masa allow. Daga bisani zai sake kai ka wata fuska. Idan ya kai ka wannan fuskar, nan zaka ce agree and start. Kana dannawa kamar haka zai kai ka wannan, ka ce next, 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 nan ma sai ka ce next. Kai tsaye ka sai ka ce close. Sai wannan application din zai buɗe maka wajen kamera, wato ka ɗauki takardar da kake so. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kwatanta ɗauka mu ga yaya wannan application da yake fitar da takarda. Misali, a ce wannan takardar muke so mu yi scanning. Kawai kana zuwa zaka ɗauko wayarka ka buɗe wannan application ɗin kamar haka. Kun gan shi kamar haka. Kawai zaka haska takardar. Kun ga daidai inda na haska ta, kun ga tana ce mun "too close to document", wato na yi kusa da shi. Zan ɗan ɗago shi sama. Ina ɗago shi sama, idan ya zagaye wannan blue blue ɗin ya hau, kawai zaka danna shi kamar haka. Kana dannawa kamar haka zai fara maka aiki. Idan ka gama, a gefen hannuna gashi nan gefe daga nan wajen, kun ga hannuna gashi nan a gefe, kawai kana dannawa kamar haka. Kun ga wannan shine sakamakon scanning din da ne. Kun ga yadda wannan scanner ta yi min scanning din wannan takardar, ya fito komai, ya fito a fili, komai kana iya gani tamkar ka je inda ake scanning ka yi scanning. Kawai kana zuwa, idan kana so ka tura shi zuwa wani waje, kawai zaka zo nan wajen, kun ga ya baka alamar share, zaka danna share kamar haka. Kana danna share kamar haka, zaka tura shi zuwa Bluetooth ne, zuwa WhatsApp ne, zuwa Facebook ne, zuwa ko ina, zuwa PDF ne, duk dai inda kake so. Idan email ne ma kake so ka tura, kawai kai tsaye zaka je ka tura, wato yayi scanning, hankalinka a kwance. Duka duka a nan bidiyon namu zai da tsaya. Idan wannan bidiyon ya burge ka, kada ka manta da danna masa alamar like, daga bisani ka mana share zuwa group, sannan ka following wannan shafin namu domin yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.